Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dishe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku saki da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana.
Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Kakanan dabo, tumbin giwa. Kakanan dabo, tumbin giwa.
Garin saye da sayarwa jalla ta daba babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Wow, baby. Kaga wani lace?
Gani? Kin yi kyau sosai.
Na hango na a ciki, baby.
Ya isa ko za ki ƙara wani?
Habib, zan ƙara.
Zaɓi duk abin da ke so.
Wow, baby, kaga wannan ma. Wannan yayi kyau. Har na hango na a ciki.
Kallo ta riga.
Rigar jinjiri nake gani a hannunka.
Eh mana, ta yi kyau sosai. Kin san fa Hausawa sun ce mai kurman ido tun wuri yake so makuka.
Wannan gaskiya ne, baby, idan ka zo Labila Collection tabbas za ka samu kayayyaki kala-kala masu kyau saboda koyaushe suna cikin kasa babban kaya.
Na yadda da magananki domin kuwa gani ya kori ji. Ko dai a tafi da shi.
A'a, sai nan gaba.
Shi kenan. Ina samari da 'yan mata, 'yan gayu, ku hanzarta Nabila Collection domin kwasar kalan naku.
Ina iyayenmu maza da mata har ma da masu jego, kuma ba a bar ku a baya ba.
Nabila Collection ba iya kayayyaki kawai suka tsaya ba, domin kuwa na hango Herbal Islamic Medicine, kamar yadda Hausawa suka ce lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke, don haka ku hanzarta domin duba lafiyarku da zaran kun ji canji a cikin jikinku.
Suna da ƙwararrun ma'aikata na kiwon lafiya. Da zarar sun duba ku, za su ba ku magani ku sha ku warke da ikon Allah.
Nabila Collection suna nan akan titin BUK Olsai. Hanyar da za ta kai ka Kabuga da ka wuce ƙofar famfo.
Suna nan a G-Side Plaza wadda take bakin titi, shago mai namba 44 a cikin garin Kanon Dabo.
Suna maraba da kwastomominsu masu sayan ɗaiɗai har ma da masu sari.
Suna buɗewa a kowace rana tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka zalika za ku iya tuntuɓar su ta lambobi kamar haka domin ku sai kaya ko ta online ne a tura muku duk inda kuke so. Mun gode.
Sai kun zo.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren mu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
garin Abuja, a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Kwadebar, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Ɗauka tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum zuciya.
Maimuna, Muiz dai kin gani ba ƙaramin yaro ba ne shi. Ya san me ike. Ya san duk abin da ike yi. Saboda haka wani abin ki rinka ɗan saurara mishi. Kuma shi ne gaba da ke. Ke sai ki zo ki rinka yin abu kamar ke ci gaba da shi. Shi yasa wani lokaci kuke samun matsala. Ki rinka ɗan bin shi sannu sannu a hankali.
Adda. Dan Allah Adda, ki shiga tsakanin maganan da ya yi Mu'iz. Ya amshi soyayyen da ƙawata Na'ima take so ta yi mishi, dan Allah kin ji.
Ni dai ba da ni ba. Sai ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da nuna masa kan nata har Allah ya sa hankalinsa ya karkato kansa.
Eh Adda, na fahimta, amma dai ko da irin hannunka mai sandan nan ne ki dan dinga yi masa.
Dan Allah Maimuna, ki rabu da ni da maganar Muiz. Ta ci gaba da tallata kanta har Allah ya sa hankalinsa ya karkato kanta.
Tallan kai kuma Adda?
Yi mana.
Baki san soyayya ba ne Adda.
Ko kuma ban san wahala ba ba?
Haka yayin Mu'iz yake cewa wai soyayya wahala ne.
To ai wahala ce Maimuna. Ni fa na fi son saurayi da kika sani. A bashi ya ga yarinyar da ike so da kansa, ya nema, ya ce ita ike so ya aura, a yafi. Kuma ya fi daraja ma da mutunci.
Adda, ta yaya za ya aure babu soyayya? Ai soyayya shine tsanin da ake takawa a kai har ga aure.
To Maimuna, munan da aka yi mana auren, ba wata soyayya, ba wani hira, ba wata magana. Haka aka yi mana auren kuma muka martaba auren, muka mutunta auren, kuma muka ci gaba da zama har iya shekara da shekarun nan har kawo yanzu.
Adda, zamanin ku da namu akwai bambanci.
Maimuna, zamani zamani ne, mutanen ciki ne kaɗai suke canjawa, amma zamani yana na yadda yake.
Haka ne.
Maimuna, wasu da yawa haka aka ɗaura maka aure, baka ma sanin waye aka ɗaura maka auren da shi, baka san waye ba sai ya shigo ɗaki. Kuma a haka aka zauna shekara da shekaru kuma cikin ladabi da biyayya da mutunta juna har a gama rayuwa. Haka ake zama shekara da shekaru, babu saki, babu yaji, babu musayin yawo. Haka za a zauna ana mutunta juna, ana girmama juna a 'ya'ya da jikoki. Maimuna.
Zuciyarmu da naku ba iri ɗaya ba ne, ko kun fi mu riƙon addini da al'ada. Mu ko yanzu technology ya shigo ya ɓata komai.
Eh kam, haka ɗin ne, haka ne ma.
Alo?
A kawo min abinci na.
Ka dawo ne?
A'a, ban dawo ba.
Kai yaya Mu'iz, daga tambaya?
To tambayi daga amsa? To ki kawo min abinci na, ce yunwa nake ji ko?
To ga nan fitowa.
Shegen surutu. Malam.
Ke kuma me ya faru?
Cewa yayi in je in kai mishi abinci.
To ko sai ki da jiki. Kin san shi bai san jira sam sam.
Gaskiya duk matan da ta aure yayi sai ta zama mai mugun haƙuri.
Yau ake ma haka ne. Duk wanda ya aure ki sai ya zama mai haƙurin kuwa.
Kin shiga masa kenan.
To ba dole in shiga masa ba, tunda baya kusa. Da yana nan rabuwa zan da kuku ƙare kalam, ba zan shiga ciki ba.
Ni gidan nan ne kaɗai ba a ji da 'yar auta, amma kowane gida ji suke kaman za su lashe ta.
To haka kika ce, amma ke kin san duk gidan nan ba wanda nake ji da ita kamar ki. Haba autata. Haba autata, tashi maza ki je ki masa. Ina ji da ki. Ke ce gam da ni da ke haka miki. Tashi maza.
Zan da dawa yaya.
Yau sannu.
Ya
Da Allah ki haɓa. Biki ji me ce miki ba ne, me yake damuna? Yunwa, abinci, yunwa. Ba za ki je ki kawo min ba, kina ta wahalar da ni.
Haba yaya, wai me yasa duk lokacin da nake so in yi abu in burge ka sai ka fara min faɗa kana hantara ta?
To ake duk lokacin da zaki zo ki abu dan ki burge mutum, ƙarshe sai kin kwafsa. Shi sa ake son ma mutum duk abin da zaka yi, ƙara ma ka wanke zuciyarka ka yi dan Allah ya fi, sai ka samu ladan.
To amma me laifi na idan na yi wani abu don wani ya ji daɗi?
Dan Allah dan Annabi, wannan surutun bakin naki yanzu ma yunwa yake ƙara mu. Ki tashi ki je ki taimaka ki kawo min abinci in sa a bakin salati.
Gashi.
Me zan miki?
Wannan lemon zaki zuba mu. Kwaɗayi zai kashe ni in ban sha ba, yawuna tun ɗazu ya tsinke.
Kwaɗayin ya daɗe bai kashe ki ba. Kin ga da zaki mutu, da kowa ya huta da wannan kwaɗayin naki.
Dan Allah ki haƙuri ki zuba mun, kar ne mafarki.
Kin ga Indo, ba mafarki zaki ba, ki mutu, amma kin ga wannan lemon ba zan zuba miki shi ba. Wannan lemon da ke gani, wallahi ba za ki sha shi ba. Ya zama miki kwalilan kare da hantar kura. In ya so ki mutu.
Wallahi ba zan ƙara miki sharar ɗaki ba.
Au. To sai me in ki baki share ba? Ina da hannuna fa. Kar Allah ya sa ki share. Kin ga Indo, wai in tambaye ki. Na ga take-taken ki, wannan abubuwan naki sun fara zakewa. Wai dan Allah yaushe za ki koma ƙauye ne wai?
Ƙauye? Cap! Ai ba inda za ni, ina nan cikin birni. Ina nan gidan, ba inda za ni. Haka kurin koma ƙauye in je in dinga kwana a cikin.
Tab, ai dole ku ki koma ƙauye. Ki ci gaba da zuwa gona kina casa kina roron masara.
Cap! Ni da ƙauye ai ba zan ƙara komawa ba, sai dai in mutuwa ne a kai gawata. Haka kurin ina cikin jin daɗin nawa a birni a ce wani in koma ƙauye, ba inda za ni, ina nan.
Au, watan irin ku ne masu gudun dangi saboda kun samu arziki ko?
Cap anti, ba inda za ni. Haka kurin yadda nake samun ɗaki na a nan ni kaɗai in yi bacci na in sakata in wala, a ce in koma ƙauye in je in ci gaba da kiwo, ba inda za ni, ina nan.
Na yi babban kamu. Wani ɗan shila na samu. Komai nashi abin burgewa ne a gurina. Da ko na ji daɗi. Yawwa, sannan na manta ma ban faɗa miki ba. Ɗazu Mubarak fa ya zo gidanmu. Eh mana. A'a, ya zo kama kafa da ni mana. Dan ya roƙe ni in miki magana ke da ki amince ki aure shi. Haba Fidi. Wallahi tausaya magayan nan nake. Me yasa kike mishi haka wai? Ke shaida ce, kin fi kowa sanin yana matuƙar wahala a kanki. To shikenan, ba damuwa. Ya kamata ki ƙara so kafin dare yayi. Ok, to sai kin zo. Zan je in sa kayan nan a firish. Wallahi idan kika je kika ɗiba ko me ya raba ni a gidan nan ko ba wanda zai hana ban miki dukan tsiya a cikin gidan nan ba.
To ni na ruwa na.
Na dai gaya miki, na dai miki kashe di, kar ki sake ki taba min, na san halinki. Mani guri na wuce. Ki yi ki tattara ki tafi ƙauye ma kowa ya huta. Haba.
Hello? To ai ban san shi ba ne ba. Wallahi kuma ka san da yake bana ɗaukan sabuwar namba, shine dalilin da yasa. Please Mu'azzam, da Allah ka kara ka faɗa. Okay. Na gani shine ƙarshen ta 89 ko? Ya to duk da haka da Allah ka gaya masa ya ƙara kira da Allah please. To ba damuwa, thank you. Hello? I'm sorry, sir. Sorry for the inconvenience, sir. Eh, na kammala, sir. Yanzu na aiki akan front end din ne. Eh, akalla na kai ma wajen 35. Yeah, so yanzu na magana ina aiki akan back end din ne. Eh, dama yanda nake so da na kammala sai miƙa wa iOS developer ɗin, in ya so shi kuma sai a ba wa IP1 ɗin, in ya so shi kuma sai ya yi iOS application ɗin. Okay, sir. So thank you so much. Inshallah. Thank you.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muiz, barka.
Yawa, barkan ki dai. Lafiya ƙalau.
Dala me muna fa?
Tana ɗakinta.
A'a, bari ki ji. Bambancin shine ke amaryar shekara ce, ni kuma amaryar nan kwanaki kaɗan ne. Shine kawai bambancin.
Assalamu alaikum.
Kai, Sadiqa, hakin bani tsoro. Wa alaikum assalam. A'a. Ya na ga yanayinki wani iri. Wa ya ɓata miki rai? Kuma na ga ko da muka yi waya ma daga gida ranki a sake ki.
Ba komai.
Ban gane babu komai ba.
Gaya miki gaskiya, bacin raina a cikin gidan nan na same shi.
A cikin gidan nan kuma aka ɓata miki rai?
Ki tunani dai sosai ki gani.
Ban ga alamun haka ba. Ko dai tun daga gida kika taho da bacin ranki. Don ko ɗazu da muka yi waya da ke ban ji alamun muryanki haka ba.
Maimuna, wai kamar yaya Mu'iz ya nuna kaman bai san ni ba, kaman wata baƙuwa yau na fara zuwa gidan nan, haka ya nuna min.
Bari ki jin gaya miki. In dai yaya Mu'iz ne haka yake wa kowa a cikin gidan nan, in zaki saki ranki ma gwara ki saki ranki. Allah ya baki haƙuri.
Gaskiya dai ya ɓata min rai sosai.
Allah ya baki haƙuri.
To amin.
Yawa.
Ƙawata, da na ga gidan naku kamar ba kowa.
Wallahi Umma yanzu ta fita ta bana da wannan mahaukaci yarinyar Indo.
To yanzu dai ba ni labari na sha. Kin san me ke kawo a uku waje? Kawai ya samu labari ya kama gaban shi.
Firdausi, na haɗu da wani haɗaɗɗen saurayi son kowa ƙin wanda ya rasa.
Da fatan dai kin sace zuciyar shi.
Sace zuciyar shi ba abu ba ne mai sauƙi, amma zan ci gaba da zama da shi ina ɗina mai tarko har in same shi.
To ya maganar masu gidan rana? Yana da su ko yaya?
Ƙawata kenan, kina son kuɗi da masu kuɗi.
To ƙawata, talaka me zai kunsa maka in ban da baƙin ciki da takaici? Ni dai ba ni labari. Akwai masu gidan rana ko babu? Dan ni dukkan ɗa namiji in baya da kuɗi ba na san shi.
Ni ban dami yana da kuɗi ba ko bai da kuɗi. Ni dai na san ina son shi kuma son aure ba na bariki ba.
Lallai kam. Da alama rabuwarku da Alhaji Dukko ta kwance miki ɗamara.
To menene a bariki banda ƙazanta? Ai duk wanda yake bariki yanzu babu abin da ya rage musu illa su ɗin kwano irin su Karima Shehu. Ai yanzu kawai kana samun mijinka kai aurenka, babu komai a bariki sai tsiya.
Karima Shehu ko tsinanniya.
Ai sannu da sannu zan ɗana masu tarko. Ita da Adnan wallahi da kansu sai sun haƙa rami sun shiga sun binne kansu da kansu.
Salma, gaskiya kin daɗe akan amaryan nan. Anya zan samu kuwa?
Za ki samu mana. A tsaya, ban gane an daɗe a kaina ba. Me kike nufi? Kaki manta fa yau rana ta ce, da yau da gobe dan rana ta ce. Kuma gobe yanzu ina ɗakin mijina na zama matar Ahmad.
Amarya kenan. Kowa fa da ranar shi. Wani ya ga ranar auren shi, wani kuma ta mutuwar shi yake gani.
Sai dai ba kowa ba ne yake ganin duka biyun. Wani ranar mutuwarsa yake gani, wani kuma ranar auren shi.
Insha Allah, mu ma za mu ga ranar auren mu gaba ɗayan mun nan, kamar yadda ke ma kika gani.
Ke fa kin ji matsalar ke kenan, dama in ba a yi hayaniya da ke ba kya jin daɗi. Yau ma kin daɗa takalowa kenan ko?
To kin gari Allah baki haƙuri dan Allah.
Amin.
Kwalliya ya ɗau harami.
A'a, Na'ima, wa kike nema kuma?
Wala ina neman yaro zan aike shi kanti.
Bari ki jin gaya miki gaskiya. Idan ma shi kike nema, to yana na a ɗakin shi tare da laptop ɗin shi, don ke ita ce kishiyarki.
Ba a dai san amare da gulma ba.
Oh, amma ai an santa da faɗin gaskiya ko?
Kya ji da shi dai.
Mission impossible.
Sadiqa, me kike nufi?
Babu komai. Kawai dai na ga ana ƙoƙarin haɗa ruwa da wuta guri ɗaya ne, kuma kin san ba za su taɓa zama guri ɗaya ba.
Wace ce ruwan to wace ce wutan?
Mama na, duk wannan ƙura'ar da kike yi dan kana zo a matsayin kishiya, to ki dai ki gama. Duk wannan kwarkwasa da kike dole zo a matsayin ta biyu.
Tsohuwa ai sai dai kuma ki yi haƙuri, don yanzu zamanin ki ya riga da ya shuɗe. Zamanin su Maryam ake yayi 'yan shiloli.
Allah ko?
Eh.
Ke ta ɗauko da minki zame mata lauya kenan.
Wai ni tsaya, wai wai gaya miki ina tsoron kishiya? Ai bana tsoron kishiya, Allah ya shigo da ita lafiya saboda sa santa daban nawa daban. Sai ta shigo, ko?
Ta lalle yarinya, wato irin kin jikin amince ɗin nan ko?
Eh mana.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Hello?
Amarya ta.
Na'am.
A? Na'am, watan yau ba za ki ce min ango ba kenan.
Yau network ɗin babu kyau, amma an jima zan baka amsa. Ka sa su a jerin amsoshin da kake bina.
Ke dai bari, oke, na gane me kike nufi. Watan kina cikin mutane kenan.
Eh, haka ne.
Ina ganin rashin saurin lokaci domin na gudare domin ya kore min rana. Domin in ga na samu na ga gobe. Zan so a ce bacci mai nauyi ya ɗauke ni domin ya rage min lokaci in ga na waye gari da wuri. Lokaci ma ya ƙi tafiya, sweetheart.
Ok, ka yi haƙuri. Kada ka bari zuciyanka ta koya maka gajen haƙuri.
Shikenan sweetheart, kar ki damu. Ina fata dai kin shirya domin in zo in ɗauke ki mu tafi studio mu je mu yi tsala-tsalan hotuna.
Na shirya.
Alright, call you later. Ni ma bari in je in shirya, ki gaida su Umma da su Abba da sauran mutan gida.
Ok, bye bye.
Na gode.
Amarya, amarya, kin ga yadda ke kyau? Kina wani sheƙi kamar ba ke ba? Kai, rana amarci daban yake. Wallahi ta yi kyau sosai.
Yanzu yake yi. Ban san yadda za a yi ba amma a'a.
Ana kira.
To, ta samu kenan. Allah sa dai mu ji alheri.
Amin ya rabbi.
Eh, an gama komai, ko kawai ake jira.
To kun ga, ku tsaya a wajen kawai, yanzu zan turo Munzali sai ya zo ya ɗauke ku.
To shikenan, Allah ya kawo min kai lafiya an gona.
Amin summa amin.
Ni dai gaskiya babu wani taron da za mu yi. Idan muka yi haka Aisha za ta ga kamar ba mu yi mata adalci ba, kuma za ta ga kamar muna taya wancan farin ciki ne. Kin gani?
Haka ne kuma wallahi. Wallahi ni ina tausaya wa Aisha zama da kishiya.
To, ya za mu yi? Mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu, duk abin da za mu yi mun yi, ita ce bata ba mu haɗin kai ba.
Gobe yanzu mijin yarki ya zama mijinsu. A zo a raba kwana, ita da mijinta duk sai an tsara mata yadda zai kasance.
Bari ƙawa, shi yasa a duniya na tsani kishiya. Na tsani kishiya. Kin san dalili? Saboda duk wani farin cikinka da kake takama da shi sai ta wargaza maka.
Ki kwantar da hankalinki, wannan maganar da tamu tana nan, za mu soya ta da man jikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wallahi haka nan sai in ji gabana yana yankewa yana faɗuwa, zuciyata tana suya.
Sai mu yi ta addu'a domin mu makafi ne akan wasu abubuwan, don ba mu san waɗanda suke so su ga ƙarshen mu ba.
Haka ne kuma. Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mu.
Amin ya Allah, ai rayuwa ta lalace, dole sai muna ana shan abubuwan magunguna. To ki ɗaga mana.
Ah, Allah.
To ai gara ki ɗaga ki ji waye.
Sarki na ne fa.
To ɗaga ki ji da me ya zo mana kuma.
Hello?
Inna lillahi wa inna Aisha ce ta yanke jiki.
Ƙawata, ya aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya kashe min yarinya, ya kashe min yarinya.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya mamman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda isa ya wulaƙanta min ya.
Ku sai ku san inda dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana.
Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nau ba.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Benin, Kwadebar, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Kakanan dabo, tumbin giwa. Kakanan dabo, tumbin giwa.
Garin sai da sayarwa jalla ta Dabo babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta Dabo babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika, Kano ta Dabo tumbin giwa.
Wow, baby. Kaga wani lace?
Gani? Kin yi kyau sosai.
Na hango na a ciki, baby.
Ya isa ko za ki ƙara wani?
A baby, zan ƙara.
Zaɓi duk abin da ke so.
Wow, baby, kaga wannan ma. Wannan yayi kyau. Har na hango na a ciki.
Kallo ta riga.
Rigar jinjiri nake gani a hannunka.
Eh mana, ta yi kyau sosai. Kin san fa Hausawa sun ce mai kurman ido tun wuri yake soma kuka.
Wannan gaskiya ne, baby, idan ka zo Labila Collection Tabbas za ka samu kayayyaki kala-kala masu kyau saboda koyaushe suna cikin kasa sababbin kaya.
Na yadda da magananki, domin kuwa gani ya kori ji. Ko dai a tafi da shi?
A'a, sai nan gaba.
Shi kenan. Ina samari da 'yan mata, 'yan gayu, ku hanzarta Nabila Collection domin kwasar kalan naku.
Ina iyayenmu maza da mata, har ma da masu jego, kuma ba a bar ku a baya ba.
Nabila Collection ba iya kayayyaki kawai suka tsaya ba, domin kuwa na hango Herbal Islamic Medicine, kamar yadda Hausawa suka ce lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke, don haka ku hanzarta domin duba lafiyarku da zaran kun ji canji a cikin jikinku.
Suna da ƙwararrun ma'aikata na kiwon lafiya, da zarar sun duba ku za su ba ku magani ku sha ku warke da ikon Allah.
Nabila Collection suna nan akan titin BUK Olsai, hanyar da za ta kai ka Kabuga da ka wuce ƙofar famfo.
Suna nan a G-Side Plaza wadda take bakin titi, shago mai namba 44 a cikin garin Kanon Dabo.
Suna maraba da kwastomominsu masu sayan ɗaiɗai har ma da masu sari.
Suna buɗewa a kowace rana tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka zalika za ku iya tuntuɓar su ta lambobi kamar haka domin ku sai kaya ko ta online ne a tura muku duk inda kuke so. Mun gode.
Sai kun zo.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.